NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
A labarin namu na daren yau, jam'iyyar APC ta soma sai da fom don neman tsayawa takara a zaɓen 2027. Hakanan kuma ƙungiyar ƙwadago ta yaba gwamnatin tarayya bisa ƙarin alawus alawus da ta yi wa ma'aikata. A jihar Jigawa, gwamnati ta yi dokoki don inganta kiwon lafiya a yankunan karkara. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma saduwa da ku a sanda muke kawo muku labaran duniya daga nan tashar NTA Hausa da ke na Abuja. Sunana Tafawa Hamza Mayo. Bari mu soma taskar labaran namu daga harkokin da suka jibanci siyasa. Jam'iyyar APC ta soma sai da fom don neman takara za a zaɓukan shekara 2027. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na daga cikin 'yan jam'iyyar da suka sayi fom ɗin ta hannun James Abiodun Faleke. Sauran waɗanda suka sayi fom ɗin sun haɗa da Obafemi Hamzat da ke neman zama gwamna a jihar Legas da Farfesa Abdulkarim Abubakar Kana mai neman takarar sanata a Nasarawa ta Yamma. Sakataren tsare-tsare na jam'iyyar wanda ke jagorantar sai da fom ɗin ya ce an ware ranar 23 ga watan Mayu don zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa da kuma ranar 25 ga watan na Mayun dai don sauraron koke bisa wannan tsari da aka bi na sai da fom ɗin. Har ila yau, bari mu ci gaba da harkokin na siyasa. Dubban magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Kebbi sun nuna goyon bayan su ga shugaba Bola Ahmed Tinubu na ya zarce a kan karagar mulki a shekarar 2027. Wakilinmu daga jihar Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, na da ƙarashin labaran.
Taron haɗin kan jam'iyyar APC a jihar Kebbi ya samu halartar jama'a masu yawa da suka haɗa da mambobin jam'iyyar, masu ruwa da tsaki da kuma magoya baya daga sassa daban-daban na jihar. An tarbi Gwamna Nasir Idris daga hilin jirgin sama na Sir Ahmadu Bello na ƙasa da ƙasa da ke birnin Kebbi, inda manyan jigajigan jam'iyyar suka karɓe shi cikin farin ciki da rera taken goyon baya daga ɗimbin magoya baya. Daga nan tarbar ta rikide zuwa jerin gwano a manyan titunan babban birnin jihar Kebbi, inda aka ƙare a filin wasa na Halliru Abdu, yayin da jama'a suka taru domin sake jaddada goyon bayansu ga shugabancin APC a matakin jiha da na ƙasa. Da suke jawabi a wurin taron, masu ruwa da tsaki na jam'iyyar sun yaba da shirye-shiryen ci gaba da gwamnatin APC ke aiwatarwa, suna mai cewa manufofin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Nasir Idris sun yi tasiri mai kyau a rayuwar al'umma.
Iya har yanzu tana nan kan bakarta na cewa babu automatic ticket, sai dai consensus ko kuma a yi primary election. Saboda haka muna ƙara kira ga 'yan jam'iyya maza da mata, musamman 'yan takara masu sha'awa, su kwana da shiri da cewa insha Allahu waɗannan abu biyu su muke tsammanin daga shugabanninmu yan Allah ya yarda.
A nasa jawabi, Gwamna Nasir Idris ya bayyana godiyarsa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa jagorancinsa da sauye-sauyen da ya ke aiwatarwa, tare da tabbatar da cewa jihar Kebbi za ta ci gaba da daidaita kanta da manufofi na ci gaban ƙasa.
Mutane da kansu yanzu sun san cewa da wanda annan Kebbi State da wanda duk an Najeriya, saboda wannan program live ne ake yin shi. An ga irin al'ummar da ta taru domin ba wai ta ba da goyon baya, ta ƙara ba da goyon baya, don goyon baya an riga an ba sai.
Taron ya zo ƙarshe cikin armashi, inda aka sake yin kira ga haɗin kai tsakanin mambobin jam'iyyar tare da ci gaba da mara ma APC baya a dukkan mataki. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Daga jihar ta Kebbi bari mu dawo nan Abuja, inda Majalisar Dattawa ta ba da goyon bayanta don samar da ƙarin kaso 100 ga asusun inganta ayyukan 'yan sanda. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Opeyemi Bamidele, Ya ce majalisar za ta yi hakan ne na wajen ganin ƙudurin dokar da ke neman yi mata kuskurima ya sami dukkan abin da ake buƙata. Tuni aka miƙa ƙudurin dokar ga kwamitin majalisa mai kula da harkokin 'yan sanda don yin abin da ya dace. A wata daban dai har ila a majalisar, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa sunan Salamatu Hussaini Suleiman a matsayin shugaba da kuma wasu mutum 14 membobi na hukuma mai kula da kare 'yancin ɗan adam na ƙasa. Ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta yaba wa gwamnatin tarayya bisa ƙarin alawus alawus da ta yi wa ma'aikata. A wani saƙon bayan taro da ƙungiyar ta fidda a Abuja, ta ce ware naira biliyan 10 don samar da gidaje ga ma'aikata wani mataki ne da zai cike giɓin rashin gidaje da ake fama da su, musamman ma a fannin ma'aikata a faɗin tarayyar ƙasar nan. Ta ƙara kira ga gwamnatin da ta cire kaso 50 cikin 100 na haraji ga masana'antu don ba su damar faɗaɗa ayyukansu ta yadda za su samar da aikin yi da bunƙasar tattalin arziki. Ta kuma ce akwai buƙatar a yi amfani da kuɗaɗen da ake samu na daga kason rara da aka samu na sai da man fetur domin gyara matatun mai, ganin yadda farashin man ya tashi a kasuwannin duniya. Daga nan Abuja bari mu leƙa jihar Kano. Daga jihar ta Kano, wakiliyarmu Samida Hamisu Shira ta rawaito cewa majalisar dokokin jihar ta amince da Murtala Sule Garo don zama mataimakin gwamnan jihar bayan kwamiti na musamman na majalisar ta buƙaci hakan.
Yayin gabatar da rahotonsa, shugaban kwamitin wucin gadin, mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Kano, Muhammad Bello Butu-Butu, ya bayyana cewa Murtala Sule Garo ya nuna cewa nauyin da ya rataya mataimakin gwamna lokacin da kwamitin ke tantance shi. Ya kuma ƙara da cewar Murtala Sule Garo yana da ƙwarewar da zai taimaka wajen ci gaban jihar Kano.
So mu a iya haƙoƙin da aka ba mu bincika a kansa, kama daga iliminsa, kuma mun gane ya haura shekara 25 abin da ya so kama daga shekarunsa, iliminsa, ɗan gari ne, ɗan ƙasa ne shi, ɗan jam'iyya ne shi. Mun gano dukkan wannan abubuwan mai girma Murtala Sule Garo yana da su.
A wani cigaban kuma, wakilin mazaɓar Bagwai da Shanono, Ali Alhassan, ya gabatar da wani ƙudurin gaggawa dangane da asarar da manoma suke yi a wannan yanki sakamakon ɓarkewar ƙwarin Tuta Absoluta aka fi sani da Sharon, inda ya buƙaci ɗaukar matakan gaggawa daga masu ruwa da tsaki.
Ta cinye amfanin gonar, ta cinye dukiyarsu, ta bar su da bashi. Bisa al'ada, kamar yadda aka sani, mu mutanen ƙauye aksari ba jari ne da mu ba, wani sai ka yi bibiya za ka je ka karɓo bashi. Wani amfanin gonar da ka noma shi za ka siyar ka zuba kuɗin a noman rani. To an zo wani gaɓar da gaba ɗaya babu komai.
A ƙudurorinsu daban-daban, wakilin mazaɓar Doguwa Salisu Ibrahim Muhammad da takwaransa na mazaɓar Dawakin Kudu Shu'aibu Rabi'u, har ma da mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Kano wanda ke wakiltar mazaɓar Rimin Gado da Tofa, Muhammad Bello Butu-Butu, sun gabatar da ƙudurori daban-daban na neman samar da hanyoyi wanda za su haɗa sassa daban-daban na mazaɓunsu. A wani ci gaban kuma, shugaban marasa rinjaye, wakilin mazaɓar Kiru Usman Tasiu Abubakar, ya gabatar da ƙudurin kira ga gwamnatin jiha da ta samar da makarantar sakandare ta 'yan mata wanda za ta amfani al'ummomin garin Dashi, Galadimawa da Tsaudawa, yana mai cewa hakan zai taimaka wajen bunƙasa ilimin 'ya'ya mata a wannan yanki. Ɗage zaman majalisar zuwa ranar Litinin 4 ga watan Mayu shekara ta 2026.
To daga jihar Kano bari mu leƙa makociyarta, wato jihar Jigawa. Ƙoƙarin da gwamnatin take na samar da ingantaccen kiwon lafiya da faɗakarwa da al'umma. Gwamnatin koko gwamna Umar Namadi ya sanya hannu akan dokoki biyu ta yadda kiwon lafiya da inganta a yankunan karkara. Sani Labaran Salisu na da ƙarashin labarin.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya rattaba hannu a kan ƙudurin dokar kafa asusun ci gaban rukunin zaɓe, wato Polling Unit Development Fund, wanda Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta amince da shi a kwanan nan. Sabuwar dokar an tsara ta ne domin baiwa rukunin zaɓuka a faɗin jihar Jigawa damar samun kuɗaɗe domin aiwatar da ƙananan ayyukan ci gaba a cikin al'ummominsu. Wannan shiri na ɗaya daga cikin ƙudurin gwamnatin na tabbatar da haɗa kai Da kuma ƙarfafa shiga kai tsaye na jama'a cikin harkokin mulki. Gwamna Namadi ya bayyana cewa asusun zai kawar da tsaiko na tasirin mulki da yaƙin jinkirta ayyukan ci gaba a matakin ƙasa, tare da tabbatar da rarraba albarkatu cikin lokaci da adalci. Ya ƙara da cewa hakan zai samar da dama iri ɗaya ga ci gaba, tare da baiwa al'umma a matakin ƙasa ikon tasiri kai tsaye kan ayyuka da ke shafar rayuwarsu ta yau da kullum.
The community themselves must decide and do what they want, and that will definitely help accelerate the process of development in our community.
A wani ɓangaren na daban, gwamnan ya kuma rattaba hannu a kan ƙudurin doka da ta mayar da Jami'ar Khadija da ke Majiya zuwa Jami'ar Kimiyyar Lafiya da Harkokin Lafiya ta Jihar Jigawa. Gwamna Namadi ya ce an tsara jami'ar ta yadda za ta zamo ɗaya daga cikin manyan jami'o'in koyarwa da ilimin likitanci a Najeriya, tare da taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa ilimin kiwon lafiya da kuma inganta bayar da ayyukan lafiya a ƙasar. Waɗannan dokoki guda biyu na nuna wani babban mataki a ƙoƙarin gwamnatin na inganta ci gaba mai ɗorewa da kuma kyautata rayuwar al'ummar jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Kar a manta, labaran na zuwa muku daga nan tashar NTA Hausa da ke na Abuja. Sakonni bayan waɗannan sakonnin labarin za su ɗaura.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce surukin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
Barkanmu da dawowa. A jihar Kaduna, don inganta harkan ilimi a jihar, gwamnatin jihar za ta horar da malamai 8,012 don haɓaka harkokin koyarwa. Wakilinmu Kim God na da ƙarashin labarin.
Dangane da muhimmiyar rawar da malamai ke takawa wajen tabbatar da ingancin dukkan fannoni ta hanyar ƙwarewa da kuma samar da ƙwararru a dukkan harkoki, horo da sake horaswa abu ne mai matuƙar muhimmanci. A kan wannan ne Hukumar Ilimin Firamare ta Jihar Kaduna ta shirya horas da malamai, wanda ya zama dole domin sabunta su da sabbin dabaru da suka dace da sauye-sauyen da ake samu a tsarin ilimi na zamani. Gwamna Uba Sani a cikin saƙonsa ya jaddada cewa wannan horaswar na daga cikin ƙudurin gwamnatinsa na inganta ɓangaren ilimi ta hanyar zuba jari ga malamai, waɗanda su ne ginshiƙin koyarwa da ilmantarwa. Gwamnan ya kuma sake tabbatar da ƙudurin gwamnatinsa na baiwa ilimi fifiko ta hanyar aiwatar da gyare-gyare masu ma'ana, bunƙasa ababen more rayuwa da kuma zuba jari a ci gaban ɗan adam.
Improve classroom delivery.
Masu ruwa da tsaki sun bayyana horaswar a matsayin wacce ta zo a daidai lokaci, inda suka ce za ta ƙara wa malamai ƙwarewa tare da inganta sakamakon karatun ɗalibai.
Muna horar da malamai, wannan shekaran za mu horar da malamai 8,012. A baya Da kuma ka haɗa da wannan, mun horar da malamai fiye da 26,000.
Ana sa ran horaswar za ta ƙunshi yadda ake tafiyar da koyarwa yadda ya kamata da kuma amfani da fasahar zamani wajen koyarwa. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Daga Kaduna bari mu leƙa kudancin Najeriya, inda rundunar 'yan sanda a jihar Akwa Ibom da haɗin gwiwar hukumar EFCC ta kuɓutar da mutum 14 da 'yan fashin teku suka sace a kan ruwan Kalaba zuwa Oron. A wani samame da suka gudanar bayan samun sahihan bayanai, ya taimaka wajen gano wurin da 'yan fashin suke yi da kuma taimaka wajen kuɓutar da waɗanda aka sace. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar ta Akwa Ibom, Tim Fong John, ya ce waɗanda aka sace na karɓan kulawa a wasu asibitoci, kana daga bisani za a miƙa su ga iyalansu. Kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Akwa Ibom, Baba Muhammad Azare, ya yaba da ƙwarewar da jami'ai suka nuna na tabbatar da cewa za a ci gaba da azama don hukunta duk wanda aka samu da aikata ba daidai ba. To madalla, yanzu lokaci ne da za mu kawo muku labaran wasanni.
An kammala gasar cin kofin tarayya ta jihar Kaduna da wasanni biyu na ƙarshe masu ban sha'awa, inda aka tantance zakaru a rukuni daban-daban. A wasan ƙarshe na mata, ƙungiyar Gallant Queens ta nuna ƙwarewa inda ta doke ƙungiyar Kaduna Queens da ci 3-0 ta lashe kofin. Wannan nasara ita ce ta uku a gare su a wannan gasa, abin da ke nuna irin daidaiton da suke da shi a matakin ƙwallon ƙafa na mata a jihar Kaduna. A ɓangaren maza kuwa, wasan ƙarshen ya cika da armashi, inda ƙungiyar Kada Warriors ta yi nasarar doke ABUDLC. ABUDLC dai ita fara cin ƙwallo a rabin lokaci na biyu, kuma ta riƙe ragamar wasan na tsawon lokaci. Sai dai Kada Warriors ta farke ƙwallon dab da ƙarshen lokacin wasa. Daga nan aka tafi bugun da kai sai mai tsaron gida, inda Kada Warriors ta yi nasara ci 4-3 ta lashe wannan kambu. Dukkanin ƙungiyoyin biyu da suka kai wannan wasan ƙarshe sun kuma samu wakiltar jihar Kaduna a matakin ƙasa na wannan gasa. Ƙarshen fasar rahoton kenan.
Bari mu gayyaci Aisha Mai Gari Kanna domin kawo mana labaran ƙasashen ƙetare.
To madalla Tafawa, ga labaran ƙasashen ƙetare, sunana Aisha Mai Gari Kanna. Shugaban Amurka Donald Trump na nazarin tayin zaman lafiya daga Iran, wanda ya haɗa da buɗe mashigar Hormuz da kawo ƙarshen yaƙi da ya shafe kwanaki 60. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
Amma rahotanni sun nuna rashin gamsuwa a dangane da jinkirin da ake samu na tattaunawa a dangane da ƙera makamin nukiliya. Ita dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa toshe mashigar zai iya haifar da matsalar abinci a duniya baki ɗaya, yayin da ƙasashe da yawa suka buƙaci a sake buɗe hanyar jiragen ruwan mai matuƙar muhimmanci. A wani ɓangaren kuma, gwamnatin ƙasar Sweden ta yi gargaɗin cewa za ta iya samun ƙarancin man jiragen sama a ƙasar sakamakon yaƙin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da kuma rufe mashigar ruwa ta Hormuz. A halin yanzu babu wani babban ƙarancin man jiragen saman a Tarayyar Turai, sai dai ana ƙara damuwa domin kashi 20 cikin 100 na man jiragen sama da ake amfani da shi a yankin Turai yakan ratsa ne ta mashigar ruwan ta Hormuz. Ministar makamashi ta ƙasar Sweden ta ce ya kamata 'yan Sweden su rinƙa bibiyar abubuwan da ke faruwa kuma su kasance masu sassauci a shirye-shiryen tafiyar da harkoki da kuma ƙoƙari da ake yi na tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙarshen rahoton kenan.
To madalla, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a labarin ƙasashen ƙetare. Tafawa Hamza Mayo, gare ka.
Ko ya yanayi zai kasance a gobe Laraba 29 ga watan Afrilun 2026? Ga rahoton yanayi. To madalla, da fatan za a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen gidan talabijin na ƙasa, wato NTA, da ke nan Abuja, da kuma bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka ganin shirin na labaran ya zo gaba gare ku a daidai wannan lokacin, Tafawa Hamza Mayo ke cewa mu zama lafiya.